والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan, shekara 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2024 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 11, kuma muna cikin Suratul Araf, muna cikin kissan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ita ne kissan da tafi maimaituwa a cikin Alƙur'ani. Za mu tashi inda Ubangiji ta ke cewa: wa qalu mahma ta'tina bihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Ubangiji ta ce wa qalu, Fir'auna da jama'arsa suka gaya wa Annabi Musa, mahama ta'tina bihi min ayatin, ko yaya ka zo mana da wata aya, litasharana, don ka sihirce mu, litasharana biha, don ka sihirce mu da ita, fama nahnu laka bi mu'minin, mu ba za mu yi imani da kai ba. Wato kalmar Allah ta tabbata a kansu ta azaba, kaddaran Allah, ba za su yi imani ba ko da za ka zo musu da kowace aya, har sai sun ga azaban kirikiri kafin su yi imani. Saboda haka Fir'auna da jama'a suka ce duk wata a kawo musu ba za su yi imani da ita ba, kuma sun ce sihiri ne. Yasa suka ce litasharana biha, don ka sihirce mu da ita, kamar na rufa ido da ita, alhalin ba rufa ido ba ne, hakika ne. Sai suka ce fama nahnu laka bi mu'minin, mu ba masu gaskanta ka ba. Da cewa akai fama nahnu bika bi mu'minin, sai zama mu ba masu imani da kai ba ne. Amantu laka ai tasaddaqtuka, na gaskanta ka. Ma maka na miƙa wuya. To sai Ubangiji ta ala ya ce fa arsalna alaihim tufana. Addu'a ya ce to Allah ya kama su. To shine sai Allah ya aiko musu da masifu. Allah ta ce sai muka aiko musu ruwan tufana, shine ruwa mai yawa wanda ba yankewa, wanda zai cutar da mutane, aka dinga yin sa. Wal jarada, da fari, muka aiko musu fari da za su dinga cutar da su. Wal qummala, da ƙwarƙwata, wadda fadi'a, da kwaɗi. Ayatin, ayoyi ne mufassalatin, abun rarrabewa, ɗaya bayan ɗaya suka zo. Sai wannan ta gama yayinta, wannan aya, sai wannan aya ta zo, wannan masifan sai ta gama yayinta, sai aka kawo wata masifa. Domin me? Don su yi imani. Amma fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin, suka kasance mutane mujrimai wanda suke fita daga da'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyi guda nawa aka ambata mana? Guda biyar. Ayoyi guda biyar ko guda huɗu, guda biyar. A can tara ne Allah ya aiko Annabi Musa da su. Akwai sanda kamar rana, sannan kuma akwai fari da aka jarrabe su da shi, akwai kuma asara na dukiya da 'ya'yan itatuwa da aka jarrabe su da shi. Allah ta'ala ce mun aika musu tufana. Tufana shine ruwa mai yawa wanda gidaje, ruwan da in yana sauka Allah Allah ake ya ɗauke. To Allah ya aiko musu wannan Don su yi imani. Sai suka ce Annabi Musa ya yi addu'a, Allah ya ɗauke wannan ruwan da su yi imani. Da ya yi addu'a aka ɗauke, ba su yi imani ba. Ruwan kuma kwana 7 aka yi ana ruwan. To ko ba ruwan tsufa da ba ne, aka yi kwana 7 ruwan ya zama ruwan masifa. Domin a zamani manzo sama an yi kwana 7 ana ruwa, an yi fari. Wani ya zo masallaci, manzo sama yana huɗu ba, ya ce ya Rasulullahi, ka roƙa mana ruwa, dabbobi na mutuwa. Manzo sama ya roƙi ruwa, ta ruwa ya sako. Sanda aka yi sati ana ruwan, mutumin ya ruwa ya wani daban. Ruwan nan yayi yawa, ka roƙi Allah ta'ala ya ɗauke mana shi. Yankewa ta mutuwa. Manzo sama ya roƙi Allah ta'ala ruwan ya zama yana gefe gefen Madina. Allahumma hawalaina wala alaina. Ya ce Allah, ruwan nan ya koma gefe banda akan mu, ya koma kan duwatsu da kwaruruka. Kawai ruwa sai ya ɗauke, sai dai a duwatsu da kwari kawai ake ganin ruwa. Ya sa ya tsaya, ballantana ruwan tsufa ne wanda yake zuba kamar. Wasu malamai suka ce tsufa na ana nufin kasratul maut, yawan mutuwa. Allah ya jarabe su da yawan san mutuwa babban wa'azi ne. Manzon sama yana cewa aksiru min zikri hadhihi lazzat, ko yawaita tina mai jin mai rusa jin daɗi. Amma dai mafi yawan malaman tafsiri sun ce ruwa ne. Sannan wal jarada, Allah ya aiko musu da fari. Kun san fari ai, jami'in fara, wa'inda suke ainihin cinye shukansu da 'ya'yan itatuwansu, har suna cinye rigunansu. Har yanzu fari suna ɓata gona. Akwai wanda za ga amfanin gonansa ya yi, amma fari su cinye. To wannan fari da da'i, bayan sun cinye amfanin gonan da 'ya'yan itatuwan, ko suna cinye rigunansu, to suna faɗuwa a kan rigunansu suna cinye. To nan ma masifa ta yi masifa, ta ɗau lokaci. Suka ce wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi addu'a Allah yayi wannan masifan, za su yi imani. Annabi Musa yayi addu'a, aka yayi masifan, ba su yi imani ba, kamar da ayoyin gaba za su gaya mana. To shin mas'ala a nan, ya halatta a ci fara? Amsa shine i. Sallallahu alaihi wasallam. Domin hadisi ya inganta a Bukhari da Muslim daga Abdullahi bin Abi Aufa, an tambaye shi ya halatta a ci fara? Yace ghazawna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sab'a ghazawatin na'kulu al-jarada. Mun yi yaƙi tare da manzon sama ya koka guda bakwai muna cin fari, abincin mu shine. To sai dai malamai sun yi saɓani, sai an yanka za a ci ko za a iya ci ko ba a yanka ba. Wasu malamai suka ce ko ba a yanka ba za a iya ci, wasu suka ce sai an yanka. Kamar mazhaban Malikiya suka ce sai an yanka. Ya za a yanka ta ne kamar sai ka nemo wuka ka sa yara su riƙe maka kenan. To su ka ce sai an yanka, amma ba da wuka ake yanka ba. Kawai ka yi bismillah ka karya kan ko ka cire fuka-fukin, duk yadda kai ka kashe ta dai kawai shikenan ka yanka kenan tare da bismillah. Amma da cewa bai an ce ba a yanka ba, saboda hadisin uhilla lana almaitatani alhutu wal jarad, an halatta mana mushe guda biyu, kifi da fara, ko suna mushe ya halatta. Saboda haka fara ya halatta a ci, amma Allah ya musu hukuma da ita. Haka nan wal kummala da ƙwarƙwata. Bayan an gama masifan fara, aka yi masifan ƙwarƙwata kuma. Ana samun ta a wando saboda rashin tsafta, ana samun ta cikin riga, kaga mutum yana ta sosai sosai, yana ta susa, ƙwarƙwata ne a jikinsa saboda baya wanka baya wanki. Tana hana mutum bacci. To sai aka musu ruwan ƙwarƙwata, bala'i na ƙwarƙwata, kowa jikinsa dan fatan jikinka tana cinye riganka. To kaga ba maganan bacci kenan, ba maganan bacci. To wannan shi ma aka yi ɗauki lokaci Suna cikin masifa suka ce Annabi Musa ya yi addu'a, Allah ya yaye wannan masifa, Allah ya yaye mana. Addu'a aka yaye wannan masifan akan da su yi imani, amma ba su yi imani ba. Sannan wadda fadi'a da kuma kwaɗi, kwaɗo, wannan ƙazamin ƙwaron nan, wannan kwaɗon Allah ta jarrabe su da shi, kwaɗi suka yawaita a garin. Su kwaɗi, gidajensu kwaɗi, abincinsu kwaɗi. Ko ina kwaɗo. Wannan za ka hau kwaɗo kan gadonka, kwaɗi ko ina dai ka je takalminka da ka sa kwaɗi, da ka zura ƙafanka sai ka je ka taka kwaɗo. To haka Allah ta'ala ya jarrabe su. Allah ta'ala ya yi musu wannan bala'i. Suka abin nan suka nemi Annabi Musa ya musu addu'a, Allah ya yi musu bala'in da su yi imani. Ya yi addu'a aka yaye masifa, amma ba su yi imani ba, ba su yi imani ba. So ban san inda aka samo da kwaɗi da su yawa a gari. Ana kira sallah, sai ya halatta kira sallah ko ba alwala, amma wasu malamai kai suna cewa ai kwaɗi da su yawa a gari, amma nan na fi ganin cewa kitabun ra'asi ne, ba wai a littafi aka da jini, da jini. Allah ya jarabe su da jini, duk ruwansu ya zama jini, ruwan rijiya jini, in ka je ruwa a kofi za ka sha sai koma jini, ko me naka jini, nonon ka jini, duk abin da za ka sha jini, sai ta ga ya dawo jini. Za ka shiga wannan tashi hankalin shi ma babu ruwa, duk ruwa ya zama jini kawai, ya ɓata jinin, ya ɓata ruwa kawai. Daga ina ya fito? Daga Allah, daga min indillah. Ba kai ka zuba shi ba, amma dai haka zaka ga abubuwa, duk wani abu mai ruwa ruwa sai koma jini kawai. Wannan masifa ita ma ta ɗau lokaci suka yi ta rarrashin Annabi Musa cewa ya roƙi Allah ta'ala ya yaye wannan bala'in, idan ya yaye da su yi imani. Amma aka yaye musu, ba su yi imani ba. Shi yasa Allah ta'ala ce ayatin mufassalatin, mu'jizozi ne abun rarrabewa dalla dalla suka zo, amma fastakbaru, suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin, suka kasance mutane wanda suke mujrimai, fajirai, masu fasikanci. To kaga girman kai dama shi yake hana a karɓi gaskiya. Girman kai, a gaya maka gaskiya ka ƙi karɓa, wannan shine girman kai. Kamar yadda maza su ake cewa al-kibru batarul haqqi wa ghamdun nas. Abinda ake cewa girman kai shine a gaya maka gaskiya ka ce ni ba raka. To duk mai al'ada, duk mai girman kai ba zai dinga karɓan gaskiya ba, zai zama mutumin kirki ba. Don shaidan shine kakansa. Don shi yayi girman kai ya kiwa Annabi Adamu sujjada da aka umarce shi, wanne ya zama sababin halakansa. To saboda haka su ma sun zama masu girman kai, wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun sani gaskiya ne abin da Annabi Musa zo da zalunci da girman kai. Shi ko mai girman kai bai zai shiga aljanna ba. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wayancan gidaje na aljanna an sanya su ga wa'anda ba su da girman kai, ba sa barna a bayan ƙasa. Amma mai girman kai, manzon sun ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibri. Duk wanda yake da ƙwayan zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. To wayannan bayin Allah ko mutanen masu girman kai ne, shi yasa ba su yi imani ba. Sai Ubangiji ta'ala ya ce walamma waqa alaihim rijs.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك، لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معنا إسرائيل. عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Ubangiji ta'ala ce walamma waqa alaihim rijsu, yayin da Su ne wayannan masifu da suka saukar musu. Qalu, sai suka ce, ya Musa, kai Musa, ud'u lana rabbak, ka roƙa mana Ubangijinka, bima ahida indaka, saboda alkawarin da ya maka na cewa in kai addu'a zai amsa maka, to ka mana addu'a. La in kashafta anna rijiza, in ka yaye mana wannan bala'in, wannan masifan da ta sauka, in kai addu'a wannan masifan ta tafi, za mu yi imani da kai, wala nursilanna ma'aka bani Isra'il, kuma za mu aiko maka banu Isra'il, za mu daina azabtar da su da bautar da su, za mu sake maka su. Wannan shine alkawarin da suka yi. Duk azaban da ta sauka sai su ce, Musa, Allah maka alkawari zai amsa maka addu'a, to kai roƙa mana Allah ya yaye mana wannan masifan, idan ya yaye mana za mu yi imani da kai, kuma za mu sako maka banu Isra'il mu daina bautar da su, ƴan uwanka. Falamma kashafna anhum rijza, Allah ta ce da muka yaye musu bala'in da muka saukar musu na azaba, ila ajalin, izuwa ga wani lokaci, hum balighu, wanda su za su isa wannan lokaci, to warware alkawarin da suka yi, sai suka ki su yi imani. Kowace masifa ta sauka, Annabi Musa ya yi addu'a a yaye masifan, ba za su yi imani ba. Saboda haka suna warware alkawarin da suka yi, suna dawwama akan kafircinsu. Sai Allah ta'ala ce
منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Ubangiji ta ce famtaqamna minhum, fantaqamna minhum, sai muka azabtar da su, fa agaraknahum, muka dulmuyar da su, fil yami, a cikin kogi, bi annahum kazzabu bi ayatina, da sababin saboda sun ƙaryata ayoyin, kana ghafilin, sun kasance masu rabkana gabarin ayoyin, ba su lura da su ba, ba su hankalta da su domin su yi imani ba. A ƙarshe dai Ubangiji ta'ala ya dulmuyar da Fir'auna da jama'arsa a cikin kogi, kamar yadda muka ba da kisan a baya. Allah ta'ala ya ce Annabi Musa ya tafi ya bar garin da daddare, saboda Fir'auna yana neman sa zai halaka shi, shi da jama'arsa. Suka tafi suka bar gari, za su tafi shan kogi, amma ya tare su, kogin Maliya. Allah ta'ala ya ce ya bugi kogin da sandansa, da ya buga da sandansa hanyoyi suka buɗu guda guda 12, adadin ƙabilun Banu Isra'il. Shikenan suka haye wannan kogin suka shiga. Bayan sun shiga suna ciki suna tafiya, hanya ta buɗu. Fir'auna da ya zo shi ma sai ya faɗa ya shiga, ya ga hanya, saboda ruwan ya dunkule ya zama kamar dutse, ya buɗe hanyoyi. Shikenan Annabi Musa ya haye kogi, su kuma suka faɗa ciki. Suna faɗawa Allah ta'ala ce kogi ya haɗe kawai, sai ya haɗe da su gaba ɗaya halaka. Wa gashahu min al-yammi ma gashahu. To da wannan kogin sai ya rullube su kawai. To nan ne su aka yi ajalin su gaba ɗayan su, aka tseratar da Banu Isra'il, wanda har Fir'auna shi ma sai da ya halaka wannan kogin, kamar yadda Ubangiji Allah ya tabbatar, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa huwa min al-muslimin. To sai Ubangiji ta'ala ya ce wa awrasna alladhina kanu
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Ubangiji ta lace wa awrasna alqauma alladhina kanu yustad'afuna masharik al-ardi wa magharibaha. Da har da Fir'auna da shi da jama'arsa kogi ya cinye su. Wa awrasna alqauma alladhina kanu yustad'afun, sai muka gadarwa mutanen da ake rauna muka gadar bashin wa wato muka gadar musu da gabar yamma na ƙasar Masar, ya zama su ne suke iko da wanda muka yi mata albarka da ruwan sama da bishiyoyi. Kada Fir'auna sun da Kibdawa wanda suke bin sa, shikenan ba wanda ya rage sai Banu Isra'il. Yanzu Banu Isra'ila su ne masu mulki a Misra kenan.
Annabi Musa ya karɓi Masar, ga kuma tare da jama'ansa Banu Isra'il. Abinda Fir'auna yake gudu ya faru da shi. Dama kada Annabi Musa ya zama ajalin mulkinsa, to kuma ya zama ajalin mulkinsa ne. Allah ta'ala ce wa tammat kalimatu rabbikal husna, kalmar Ubangijinka kyakkyawa, ala bani Isra'ila, da yi wa Banu Isra'ila cewa zai gadar musu da ƙasar Masar, bima sabaru, saboda haƙuri, sai ta tabbata. To da haka Allah ta'ala sai gadar musu da wannan ƙasar. Wa dammarna, mun halakar da ma kana yasna'u fir'aun, abin da Fir'aun yake aikatawa, wa qaumuhu, da mutanensa, na manya-manyan gidaje da manya-manyan gonaki, wa ma kanu ya'rishun, da mun da suka kasance suna ginawa na dogayen benaye. Aka abin da suka yi gaba ɗaya. Sannan Banu Isra'ila suka zo kuma suka zauna a kan suke da iko da ita. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala, idan mutum ya zo a zalumi, ana ba shi ɗan lokaci ya yi yayinsa, amma fa zai tafi ya gama ya yi zalunci, ya zalunci, wata ran kuma in Allah ya za ka samu ba shi ba, sai ya tafi. Allah ta'ala zai gama da shi, ya gama yayinsa, ya zo ya zama abun tausayi. Mutane ko suna nan suna rayuwarsu. Wa ma min yadin illa yadullahi fawqaha wala zalimun illa sayubla bi zalimin. Ko za ka shi ma Allah zai jarrabe shi ko da wani azalimi dan uwansa, ko Allah ya saukar masa da masifa, shi kenan ya tafi kuma ya bar mutane su ci gaba da harkokinsu. To shine Allah ta'ala ya ce mun halakar da Fir'auna da jama'arsa, mun gadar wa Banu Isra'ila ƙasar Masar inda Fir'auna yake iko, yake mulki, duk da cewa su masu rauni ne a wannan lokacin, amma gabar da yamma, kudu da arewa, ko ina sai da ya zama yana ƙarƙashin mulkin su. Ƙasar da aka yi mata albarka, domin daga ƙasar Masar har ka shiga Sham, duk Fir'auna yana tsare da wannan wajen. Domin aka ce sa aka ce ƙasa ce mai albarka ita ƙasar Sham, saboda akwai tsirrai a cikin ruwan ba a tsirowa, ba a noma ƙasar da Sham. Ce kalmarsa ta tabbata. Ubangiji ta'ala a cikin Suratul Qasas ya turidu an nastud'ifu fil ardi wa naj'aluhum a'immatan wa naj'aluhum alwarithin. Wato muna son mu yi alkhairi ga waɗanda ake ganin su masu wani shugabanni, masu gadon ƙasar da Fir'auna ya. Ita ce kalmar. So da haka duk shekarun da Fir'auna yana mulki ya zama shirme, don a ƙarshe ya zo ya halaka. Kuma wayanda ya rena din su ne Allah ta'ala ya zo ya ɗaukaka, sun gaji mulkin Fir'auna da mulkin mutanensa. In ka rena mutum, baka san kuma a ƙarshe ya zai zama ba. A mutum ka walakanta shi, amma zuwa gaba wani zama shi dawo ba wani abu ba. Ko ka zo ko ma kai wani abu ne, kana neman kuma wata alfurma a wurinsa, da kuma ka walakanta shi, ka ɗauke shi ba komai ba. Babu wanda ya san gaibu sai Allah. Tunda Allah ya ƙwace mulki a wajen Fir'auna da Ƙibɗawa, ya ba wa Annabi Musa da Banu Isra'il, da kuma kowane ne, Allah ta'ala zai iya ƙwace mulki a hannunsa ya ba wani. Kuma komin jiji da kanka, za ka iya zama makaskanci, wani kuma ya zama wanda kake rena ya zama maɗaukaki a kanka, ya zama yana sama da kai, domin abu ne daga wajen Allah subhanahu wataala, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Allah ta'ala ce mun dammara dukkan abin da Fir'auna ya mana, mun halakar da shi. Fir'auna ya yi dogayen gidaje, ya yi dogayen benaye, ya yi manyan da gine-gine a ciki, ya yi gini na ado, a zo a yi wannan ginin a bashi, a tafi a yi wannan ginin a bari. Duk Allah ta'ala sai da ya halakar da wannan abun gaba ɗaya, aka rusa, ya zama fili. Duk abin da Fir'auna ya zama fili. Banu Isra'ila, ku zo ku wataya yadda kuke so, ku zo ku yi walwalan ku yadda kuke ginawa a shi.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
قال إنكم قوم تجهلون.
Ubangiji ta'ala ce wa wa'ad mun nan wajawazna bi bani Isra'ila, mun da banu Isra'ila kogi, wato sun shiga kogi ya zama hanya, muka ƙetarar da su, sannan muka halakar da Fir'auna. To bayan an ƙetarar da su a kogin, yanzu za a shiga kissan banu Isra'il. Su ne wanda Fir'auna yake zalunta, su ne wanda Fir'auna yake bautar da su, amma Allah ta'ala ya tseratar da su tare da Annabi Musa, aka halakar da Fir'auna da jama'arsa, su ne Kibtawa. Kenan gwagwarmaya da Fir'auna ta ƙare, matsalar Fir'auna ta kwanta. To amma saboda Yahudawa, ba Yahude ba Yahude ne, Annabi Musa bai huta ba. Za ku dinga ji a cikin wannan suran yadda ya ta gwagwarmaya da su. Gashi fa an kuɓutar da su daga sharrin Fir'auna, amma sai suka zame wa Annabi Musa matsala. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr, muka ƙetarar da banu Isra'ila kogi bai haɗiye su ba, ya haɗe Fir'auna da jama'arsa. Ana cikin tafiya, fa'atau ala qaumin, sai suka zo suka wuce wasu mutane, ya akufuna, suna bauta musu, su ne Kan'anawa. Daban sun kan gunki ba ana kwashi zuwa ga jama'arsa ne. Idan kai annabin Yahuda ne, Yahuda, Nasara, Nasara, ko alƙariya gari kaza, amma manzon sama ya kai gaba ɗaya hadda addima yasa ce kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassatan wa ila nasi. Annabi ya kasance ana aiko shi kawai, amma ni kuma aka aiko gaba. To da su zo suka sa sun kifu akan gunki suna bauta masa. Kalu, suka ce, ya Musa, Musa, ij'al lana ilahan, ka sanya mana wani gunki mana, mu ma mu dinga bauta masa, kama lahum ali, gumaka suke bauta. Dama ba imani suka yi ba, suka zama jama'an Annabi Musa, sun yadda Fir'auna ba abun bauta ba ne, gumaka ba abun bauta ba ne, sun yadda da kalmar la ilaha illallah, babu an bauta da gaskiya sai Allah. Amma ba a je ko ina ba, ana halakar da Fir'auna da jama'arsa, an ƙetarar da su kogi. Ana cikin tafiya da suka wuce suna bautan gumaka, suka ce wa Annabi Musa, mu maka dan sa mana dan gunki wanda za mu dan dinga bauta masa kamar yadda suke da gumaka. Kaji jahilci ko? Qala, sai ce, innakum qaumun tajhalun, lalle ko mutane ne jahilai, mutane ne jahilai, ba ku san me kuke ba, har yanzu ba ku fahimci tauhidi ba, ba ku gane tauhidi ba. Da ko wannan jahilcin ko yana da yawa yanzu haka a cikin musulmi akwai jahilai masu irin wannan. Ka yadda da kalmar la ilaha illallah, ma'ananta babu abota da gaskiya sai Allah, amma ka je kana bauta kabarin wani mutum, kabarin wani wali ko kabarin wani shehi. Ko kana nan a musulminka a hakan kana cewa la ilaha illallah. To kaga irin mutanen kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi fatahu Makka, irin wannan ta faru. Makka, lokacin da aka yi fatahu Makka, an zo da mutum 8,000 ne yaƙi. Aka fatattaki garin Makka, mai musulunta ya musulunta, wanda ya gudu kawai. To a wannan lokacin sanda aka samu mutum 2,000 suka musulunta, mutum 2,000, kaga adadi yana da yawa a wannan lokacin. To daga nan sai aka ɗunguma, an gama buɗe garin Makka, aka tafi Hunain, za a je a yaƙin Hunain. To ana hanya, ana tafiya a hanyar yaƙin Hunain da wa'annan sababbin musulunta. Abu Waqid Laifi ya ce muna tafiya zuwa ga Hunaini, sai muka wuce wasu mutane wanda suka kasance suna da wata bishiya da ake ce masa sidra, wannan wanda ake ce mata zatu anwaɗin, bishiya ce ta magarya. Muka samu sun kewaye bishiyar magarya, suna ce mata zatu anwaɗin, suna rataye takubansu, suna shashafa ta, suna neman albarkanta, suna bauta mata. Shikenan su wayannan sababbin musulunta suka ga ga wasu kuma sun zo suna bautan bishiya, suna neman albarkan bishiya, sun zo sun kewaye ta, sun kifu a kanta. Shikenan sai suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi, ya Rasulullah, Ij'al lana zata anwadin kama lahum zatu anwadin. Ya Rasulullah, mu ma ka dan sa mana wata bishiya mana da za ku dinga bauta mata kamar yadda wannan suke da bishiya zatu anwadin. Manzo sama ya ce wallazi nafsi biyadihi laqad qultum kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha innakum qaumun tajhalun. Qala innakum qaumun tajhalun. Yace wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, kun faɗi irin abun da banu Isra'ila suka gaya wa Annabi Musa da suka ce ya sa musu wani gunki da za su dinga bautawa. Yace musu ku jahilai ne. Yace da kuma jahilai ne. To kaga duk wanda tauhidi bai ishe shi ba, to zai je faɗa shirka. To yan bidiya abin da yasa suke faɗawa shirka saboda ma ba sa karanta tauhidi. Su wannan ba shine a gaban su ba. Wasu abubuwa na falala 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 da aka kirkiro shine a gaban su. Amma duk wanda ya karanta tauhidi bai zai maka wannan ba. So wannan za musu uzuri cewa sababbin musulunta ne. Manzon sama sai ya ce musu ta wannan shirka ne, wannan shirka ne. Kuma sai da ya kabbara ya ce Allahu akbar innaha sunan ko innaha sanan. Ya ce Allahu akbar hanyoyi kenan. Ya ce wallahi kun faɗi irin abin da banu Isra'ila suka ga Annabi Musa cewa a ba su wani gunki su dinga bauta masa kamar yadda wayannan mutane suke da gunki. To sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce innakum tarkabuna sanana man qablakum, za ku dinga bin hanyoyin waɗanda suke kafin ku. A wani hadisi, a hadisin Bukhari, la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law salaku juhra dabbin la salaktumuh. Yace na rantse da Allah za ku dinga bibiyan hanyoyin wanda suke kafin ku, zira'i bin nan taki da taki, duk inda suka taka suka wuce za ku bi, in sun ta yi tafiya zira'i za ku bi, da za su shiga ramin damo za ku shiga wannan ramin damo. Wato duk batan da suke za a samu wasu daga cikin wannan al'umma masu wannan bata. Sai sabai suka ce Rasulullah, Yahudu da Nasara kake nufi? Sai ce faman, to suwaye in ba su ba? Za ku dinga bin tafarkin Yahudu da Nasara taki da taki. Yanzu ba bi ne, ana bi, ana bi, ana ɗaukan irin ɗabi'unsu, ana ɗaukan irin addininsu. Su suke gurɓata mutane addini, mutum ya zama addinin kwata-kwata ba shi ne a gabansa ba. To hanyar Yahudu da Nasara kenan. Manzon sun ya ce al'ummarsa za su yi wannan, kuma suna nan suna yi, suna nan suna yi. To Annabi Musa sai ya ce innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne wanda kuke jahilai. Sai ce inna haula'i.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Ubangiji ta dace Annabi Musa sai ce musu inna ha'ula'i, kun ga wa'annan mutane da kuke gani suna bautan gunki, mutabbarun ma hum fihi, halaka ne abin da suke cikin sa, ma'ana suna cikin halaka, domin in sun mutu wutar jahannama za su shiga kuma za su dawwama a ciki. Wa batilun ma kanu ya'malun, abin da suke aikata kuma barna ne. Duk wani mai bautan wani abu ba Allah ba to barna yake yi, saboda zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah shine gaskiya, abin da ake bauta ba Allah ba ƙarya ne kuma barna ne. To Annabi Musa sai ce to waɗannan mutanen abin da suke yi halaka ne. Menene halaka? Shine abin da zai kai ka zuwa ga azabar Allah. Kuma duk abin da suke yi barna ne. To don me yasa za ku nemi ku shirka? To shi yasa ko mutum musulmi ne yana buƙata a koya masa tauhidi, don ba haka ba zai ɗauka shirka ma addini ne. Shirka addini ne. To shirka babu laifin da ya fi shirka a duniya. Abdullahi Sheikh Muhammad bin Abdulwahhab ya ce a'zamu ma naha Allahu anhu shirk, mafi girman abin da Allah ya hana shine shirka. Saboda na farko shirka Allah bai zai gafarta maka ba in ka mutu kana yi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In dai kai shirka ka mutu haka, Allah bai zai gafarta. Da kuma duk ayyukan da kake a duniya Allah bai zai karɓa ba in dai kana shirka. Sai har ka bar shirka ne zai karɓa maka. Saboda faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih. Duk wanda yake son ya hadu da Allah lafiya ranar alkiyama a karɓi ayyukansa, to yayi aiki na gari kuma shirka a cikin aikin. Amma duk aikin da akwai shirka a ciki, Allah ta'ala bai karɓa ba. Wa abudillaha mukhlishan lahu din, ka bauta Allah kake addini saboda shi. Ala lillahi dinul khalis wa ma umiru illa liya'budu. Sai ka tsarkake tauhidi, ka tsantsanta tauhidi ga Allah ta'ala, sannan Allah ta'ala yake karɓan ibadanka. Sannan abu na uku, wutar jahannama zaka shiga kuma zaka dawwama a cikinta in dai kana yin shirka. Saboda innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Ba kai ba shiga aljanna, kuma in ka shiga wuta har abada ba za ka fito ba. To shi yasa dole mutum ya dinga kaffa kaffa da shirka. Dole a dinga wa'azi akan shirka, a dinga wa'azi akan bidiyoyi. In ba haka ba mutane za su halaka. Halaka ne abin da suke cikinsa. Shi yasa Ibn Qayyim ke cewa fa shirku fahzarhu, fa shirkun zahirun zal qismu laysa biqabilil ghufrani, wa wattikadhu nidd lirrahmani ayyan kana min hajarin aw al insani yad'uhu aw yarjuhu thumma yakhafuhu wa yuhibbuhu ka mahabbati ad-dayyan. Shirka, akwai shirka babba, shine kai wani abu a tare da Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'un mutum ne ko ma mene ne, ko waliyin Allah ne, ko annabin Allah ne, ko mala'ika ne, ka ɗauke shi Allah shi amma in ba roƙonsa kamar yadda ake roƙon Allah. Duk wanda zaka roƙa ka ce biya maka buƙatanka kamar yadda ake roƙon Allah ta'ala, to ka mai da in ka gano ka ce wani ya ba ko ya baka lafiya, to ka fita daga ta'ala shirka. Rabbukum ud'uni astajib lakum, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke neman taimakon ka, kai kaɗai muke roƙa. Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. To duk wanda zai daga hannu ya roƙi Allah, ya roƙi wani wani abu, to ya fita daga musulunci. Don wannan babban shirka ne wanda Allah ba ya gafarta shi. Man istaghatha bi ghairi llahi faqad ashrak. Duk wanda ya nemi taimako wani Allah, ya yi wa Allah shirka. Saboda haka mutane su koyi wannan, su koyi da su baro ku. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah arziki ko Allah ba gaban Allah subhanahu wataala. Kuma idan zaka roƙa, ka roƙi Allah, wani ba Allah ba, kai shirka. So har wani wai ya roƙi Allah, wai ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu, an bashi shugaban yan fina-finai. Wani malami ne fa yake faɗa ma, wai yana buga misali ne, wai ga wani nan ya ce ba a roƙon Annabi, an kai shi gidan yari, wani malami. Wani kuma ya roƙi Annabi, shikenan ya samu ci gaba a rayuwarsa, an bashi shugaban yan fina-finan Najeriya. Wato Annabi ne ya bashi shugaban yan fina-finan Najeriya. To sai me? Saboda haka mutane ba su san tauhidi ba, galibinsu ba su karanta tauhidi ba. Fanni ne sai ka karanta shi. Kuma in ka bar tauhidi, ka bar addini. Wa zalikal islamu wal furu'u tasihuha bidunihi mamnu. Tauhidi shine musulunci, in babu shi duk abin da kai aikin banza ne, bai da gurbin zama, bai da gurbin zama. Manzo sama yana da matsayi, yana da daraja, shine fiyayyen halitta gaba ɗaya. Wa afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna wa min an shiqaqi, wa afdalul khalqi jami'an sallallahu alaihi Allahu ni'man sayyid. Babu wani halitta sama da shi a roƙonsa. Shi da kuma ka shirka, in ba Allah ka yi shirka, kaga hadda shi ke. Kuma wannan bai tauye manzo sama daraja ba. So dama Allah yana sama da manzo Allah sama. Allahu akbar, Allah shine mafi girma. To kar ka daidaita manzon Allah da Allah, kayi wa shirka. Yad'uhu aw yarjuhu, ko yana wani wajen Allah subhanahu wataala ba, kayi wa Allah shirka da wannan. Wani ne zai baka aljanna in ka je? Ya ce wani shehi ne zai baka aljanna, ko wani wali ne zai baka aljanna. Ka sake Allah ka riƙe shi. To shi zai iya ba kansa aljanna, bari ya ba wani. Ko kuma ka dinga jin tsoron sa yadda ake jin tsoron Allah, wato ka dinga ganin shine zai kai ka wuta idan baka bauta masa ba, ko in baka masa biyayya ba. Wannan duk shirka ne wa Allah subhanahu wataala. Ko kuma ka so shi yadda ake son Allah.
To a nan ɓangaren soyayyar nan, mutanen da suke shirka a cikin ta, Allah ne kawai ya sani. Ubangiji ta ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane akwai masu riƙon wasu a matsayin kishiyoyin Allah yanda ake son Allah. In ka so wani irin son da ake wa Allah, ka yi wa Allah shirka, ka fita daga musulunci. To wallahi akwai wanda suke son shehunen su da waliyan su da shugabannin su fiye da yadda suke son Allah. Don Allah ko zagin Allah kai mutane sun fi Allah daraja a wurin su. Sannan suna iya buɗan baki su zagi Allah, su da kansu suna ganin wani matsayi ne. Ba su cewa shugabannin su sun yi kusa cewa Allah mu amma ba zai iya cewa shehinsa bai da tausayi ba. Amma sai abin da ya kare, sai jijiyoyin wuyansa sun tashi, sai shaferinsa ya, amma ina za ka ba Allah san wannan ba damuwansa ba ne. Ba tauhidi ya ko samu ya haraji fadinin bi dunyahu basirin naqidin mutaghabbid. Idan ka taba alhurmansa ko noni nasa, shugabansa ko malaminsa, amma in ka taɓa to kaga wannan duk rashin karantarwa ne ta tauhidi. Allah ya ce, manzo Allah sa sama ya ce. To da haka ka so Allah fiye da komai shine tauhidi. Kaga girman Allah fiye da kowa da komai shine tauhidi. Imani subhanahu wataala. Hankalin ka ya tashin an taba Allah, ba addinin Allah. Addini a taba sama a sai shi. Duk wanda yake da wannan ya sani cewa ba akan tauhidi yake ba. Saboda haka shi yasa in ka biyo yan bidi'a da su kai ka su baro wallahi. Bari ya ce inna ha'ula'i mutabbaru ma hum fihi. Wayannan fa da suke bautan gunki halaka suke cikin ta. Wa batilun ma kanu ya'malun, amma da suke aikatawa barna ne da amfani ba amfani ba, zai amfanar da su ba, sai dai cutar da su. Qala Annabi Musa a ghayra allahi abdikum ilahan, yanzu wani Allah ne zan nema muku a matsayin abun bauta? Ni ne zan ce ku bauta gunki? Ni da aka aiko ni da tauhidi, ni ne zan ce ga wani gunki nan ku zo ku bauta masa? Wa huwa faddala alamin, shi fi zamani akan dukkan al'umma na lokacin ku. A lokacin Banu Isra'il su ne mafi daraja, domin su ne masu imani. To nan ba na nufin wai Banu Isra'ila sun fi dukkan mutane ba, ba su kai mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ba. Don Allah ta ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wannan al'umma ita ce al'umman da ta fi kowace daraja, saboda annabinta ya fi kowane annabi daraja. Amma a zamanin su ba wanda ya kai su. Shine ma'anan wa huwa faddalakum, shi ya fifita ku alal alamin akan talikai, amma talikan zamanin wanda suke na zamani. Anan dai Annabi Musa na gaya musu shi ba zai taba cewa su bauta wa gunki ba. Ni ne zan nema muku wani gunki in ce ku bauta masa ba Allah ba? Wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka bautan gunki bata ne, bautan gunki hanya ce ta wutar. Sai Allah ta'ala ce wa iz anjaynakum.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Ubangiji.
Anjaynakum, mun tsira da ga jama'ar Fir'auna. Ali Fir'auna na nufin atba'u Fir'auna da shi kan Fir'auna. Mun tsira da ruwan Fir'auna da jama'arsa. Fir'auna da yasumunakum, suna ɗanɗana muku su al'azabi, mummunan azaba. Domin Banu Isra'ila alamar Fir'auna su ake wahalarwa, su ne leburori, su ne masu hidima wa Ƙibɗawa, ko suna so ko ba su. Allah ta'ala ya tsiratar da su daga wannan. Shikenan aka halakar da Fir'auna da jama'a. Yuqattiluna abna'akum, ƴaƴayenku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna raya matayenku, suna bari matayenku a raye, suna kashe ƴaƴa maza saboda kansu. Ko wani daga cikin bokayen Fir'auna ya ce to za a haifi wani Isra'ila, mulkin ka zai kare a hannunsa, zai karɓe mulkin ka. To an ne za a tashi ƴaƴa maza duk aka haifa, duk wanda aka haifa a kashe. To amma Allah ta'ala ya kaddara kuma ya iya kashe shi da shi. Mai za ina yaratar da Fir'auna jama'arsa, wanda yake kashe ku ‘ya'ya maza, yake zalikum bala'un min rabbikum. A cikin wannan akwai jarrabawa min rabbikum, daga wajen ubangijin ku, azim, mai girma. Wa fi wannan abubuwa ne guda biyu. Fi zalikum ay fi wa fi inja'ikum min ali fir'auna, tseratar da ku da aka yi daga azabtarwan Fir'auna, to akwai bala'un, wato ni'ima, min rabbikum, daga wajen ubangijin. Sannan kashe wanda Fir'auna yake na ƴaƴan maza, yana kakkashe muku ba, yana azabtar da ku, to shi ma fi zalikum bala, a cikin wannan akwai masifa daga wajen ubangijin ku mai girma. So daga kalman albala tana zuwa da ma'anan ni'ima, tana zuwa da ma'anan masifa, tana zuwa da ma'anan abu mai kyau, tana zuwa da ma'anan abu marar kyau. Za a ce wa abla bala'an hasanan, yayi ƙoƙari, ƙoƙari mai kyau, ba yayi bala'i bala'i mai kyau ba. To kaga ai ka zo kuma bala'i kuma, shi yasa bala'un a nan ibtila'un wa imtihan. Ibtila'un shine azabtar wanda Fir'auna yake musu, kaga wannan ibtila'i ne, jarrabawa ne. Imtihanun kuma shine tseratar da su da aka yi. Allah ta ya musu imani. To saboda haka su tina da wannan da su Annabi Musa ya ba su Musa wani, ko ya lalata ɗabi'un wani, ko ya lalata al'adun wani. In ka shiga cikin su, su lalata ka. Wannan shine barnan Yahudu.
موسى 30 ليلة وأتممنا فتم 40. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Ubangiji ta ce wa wa'adna Musa 30 lailatan, muka yi wa Annabi Musa alkawarin za mu gana da shi bayan dirare 30, wato bayan kwana 30, wato bayan watan Zulqa'ada ya wuce. Ka 30 ɗin da wani kwana 10 kuma, 10 farko rabbi, sai lokacin haɗuwa da Ubangijinsa sai ya cika 40 lailatan, kwana 40, dare 40.
Wato bayan kwana 40 ya cika, lokaci ya yi da Annabi Musa zai je gana da Ubangiji subhanahu wataala a Turi Sina. Wa qala Musa li akhihi, Annabi Musa sai ya ce wa ɗan uwansa Haruna, Annabi Harun, ukhlufni fi qaumi, ka ni a wajen mutane na, ma'ana ka zama khalifa na. Zan tafi Turi Sina in je in gana da Ubangiji ta'ala, to na barka kai ne shugaba, ka zama khalifa na a cikin mutane na. La tattabi' sabila al-mufsidin, kar ka tafarkin masu barna, su ne masu wato ainihin shirka, masu saba wa Allah subhanahu wataala, kar ka bi tafarkin su, kai ka zama mai gyara a ciki. Wannan shine wasicin da Ubangiji su ba Annabi Musa yi wa dan uwansa Annabi Harun. Allah ta ya ce ya ɗauka wa Annabi Musa alƙawari cewa zai gana da shi. Ka san gana da kallama Allah Musa taklima. Idan aka ce gana da Allah, ka yi magana da Annabi Musa ake misali kawai ba wahayi, amma da Musa ce masa kalimullah, ma'ana wanda ya magana da Allah. Manzon sama da ya Isra'i ya yi magana da Allah kai tsaye, Isra'i da Miraj. 30 zan ga ya ya ƙara 10 a sai sun ce watan Zulhijja ne gaba ɗaya share ta, ya yi azumin ta. Sai aka ce to ya ƙara azumin kwana 10 far abin nan watan ya ƙara kwana 10 na farkon Zulhijja zuwa ranar sallah kenan, ya yi azumin kwana 10. To a nan ne lokacin da Allah ta'ala zai gana da shi. Bayan azumi kwana 40 sai aka ce ya aswaki, ya goge bakinsa don zai magana da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To da yayi wannan lokacin yayi, sai ya ce wa ɗan uwansa Harun ya zama khalifansa, ya kula da sha'anin mutanensa, kuma kar ya biye musu in suna barna, kada a yi barna. Amma za mu zo kuma inda suka bauta wa ɗan maraƙi bayan Annabi Musa ya tafi. Musa Samiri ya zo ya ƙera musu ɗan maraƙi yana kuka, sai ya ce wannan shine abun bautan Annabi Musa, mantawa ya yi, ku bauta masa. Sai suka kama bautan wannan ɗan maraƙi. Wannan Annabi Harun ya rasa yadda zai da su, in ya ce zai yi rikici da su zai tarwatsa jama'a, sai ya haƙura har yayansa ya dawo Annabi Musa. Za mu karanta kisa a can gaba. To ya ce ya kula da sha'aninsu. To Annabi Harun dama Annabi Musa ne nema masa alfurma ya zama wazirinsa, shi ma ya zama annabi kuma mai taimaka masa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne wa qala qad Musa al-kitaba wa ja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira. Mun ba Annabi Musa littafi shine at-Taura, kuma mun sanya masa dan uwansa ya zama wazirinsa, wato ya zama mai taimakonsa. Wannan Suratul Furqan. A Suratul Taha kuma Allah ta'ala ya ce Annabi Musa da ya ta yin addu'a, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, sai ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Yace ya Allah, ka sanya min Annabi Haruna ya zama waziri na, ka bashi annabta, ya zama shine mai taimaka mini a wajen da'awa, ka sa shi cikin al'amari na, cikin annabta na, ka ƙarfafa gwiwa na da shi, za mu dinga ambaton ka tare. Allah ta'ala ka sani za mu iya yi. Shikenan Allah ta'ala sai ce ka an amsa maka. Shikenan sai aka ba zama shi aka ce duniya ba wanda ya taba uwansa alfarma mai girma irin alfarmar da Annabi Musa nema Annabi Harun. A ce an nema maka ka zama annabi kuma ka zama annabi, ko minista aka nema maka ba ƙaramin alfarma aka maka, ballantana annabin Allah. To shikenan sai ajiye shi, ya ce masa ya dinga kula masa da mutanensa, ya tafi kuma zai je gana da Ubangiji subhanahu wataala a Turi Sina. Sai gobe ne insha Allah za mu karanta ganawar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah. Bismillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai tambaya na farko yake cewa Allah ya sa malam ya sha ruwa. Shi malam ya da yawan mutum ko da shi ko da alade.